Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani ya karatu na 44, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda Edet ya danna ƙarƙashin ƙasa sai da ya tarar da dutse. Ga dukkanin alamu wannan waje da suke ciki da ake kira da safe zone, wanda zai wahala a kawo masa hari sanda suna ciki. Yanayin tsarinsa daidai yake da tsarin da duniyar da ya baro take. Wato da in ya ci gaba da shiga ciki yana wuce ƙasan mai laushi, duwatsu zai tara. Ita da ya farin cikin haka, domin kuwa a halin yanzu abin da ya fi buƙata shine dutsen narkakke. Ita ƙasar ko da ya narka ta ba ta bayar da zazzafan sinadari mai balbali da nakiya irin idan a ce dutse ne ya narka shi. Hutawa ya kafin dai ya dawo ya ci gaba da cika Dragon Dimension ɗinsa da narkakken dutse. So yake sai ya ji shi ya ƙoshi tab tukun sannan. Bayan ya kammala ne ya duba ma'adanar tasa. Sinadari na narkakken dutse ka ajiye ɗaiɗaiɗaiɗai har guda 1033. Kada ka manta saurin yadda za ka iya finciko wannan sinadari ka kai hari da shi sauri ne na mita 50 a duk daƙiƙa ɗaya. Daɗin daɗawa kuma yanayin yadda za ka iya jujjuya shi idan ya fito, ka mai da shi dama hagu, sannan kuma ka canza masa sifa zuwa sifar da kake so, sifar dunƙulallen hannu ne mai kama da naushi ko kuma sifar kibiya ko sifar takobi. Dukkaninsa yana da alaƙa ne da ƙarfin willpower ɗinka. Idan willpower ɗinka ba ta kai ba, zarar ka samar da sifa wacce take mai wahala, willpower ɗinka za ta iya ƙarewa, kuma sinadarin ba za ka iya juya masa hanya ba ko ka canza masa inda ya dosa, sai dai kawai ka bar shi ya ci gaba da tafiya. Duk lokaci guda ɗaya da za ka fito da wannan sinadari ɗaya, za ka ƙarar da life energy ɗinka guda 30. Edet za ka iya cewa duk ya san waɗannan bayanai. Zuwa yanzu ya riga ya gama yin nazari, to amma kuma ba wani abu ba ne mai laifi Immortal Dice ɗin ta ci gaba da tuna masa. Domin wani lokacin wasu abubuwan za su iya canza, musamman farashi. Tunda yake ƙarfin hare-haren ya ƙaru, farashin zai iya ƙaruwa, to amma dai yana na yadda Edet ya tsammani. Daidai wannan lokaci bigiren da yake gaban Edet ba waje ne mai kyan gani ba. Akwai ƙatoton rami mai faɗin gaske a gabansa, ga kuma tsananin zurfi wanda shi kaɗai zai iya haɗiye ƙaramin ƙauye. Duk da wannan abu da Edet ya yi bai fa gama ƙoshi ba, har yanzu yana buƙatar sabon sinadari. Ragowar waɗannan sinadarai guda biyu yana buƙatar su kafin ya fasa ta cikin wancan bango ya kuma shiga zuwa mataki na secondary awakening. Wa ya san abin da yake jiransa idan zai faɗa wannan mataki? Sai dai kuma ya ci rashin sa'a, babu wani abu wanda ya zuƙa a cikin wannan waje na safe zone wanda ya ba shi sabon sinadari wanda bai riga ya samu ba. Allo ne bayyana a gabansa a wannan lokaci. Dragon Essence ya adana sinadari na bio energy a cikin Dragon Dimension. Bio energy kuma, bio energy abu ne wanda ya riga ya samu. Hasali ma Edet har duddubawa yayi da spiritual sense ɗinsa, to amma kuma babu wani abu da ya samu banda Dallas. A wannan lokaci Dallas ɗin ya riga ya gama soya wancan abinci mai suna kasambara ko ma menene. Sannan kuma abin da Dallas ɗin yake shi ma horo yake karɓa a can ɗan nesa da inda Edet yake. Kai ka ce baya so ya ƙaraso wajen da Edet ɗin yake takura masa. Abin da Edet ya rasa a daidai wannan lokaci ilimi ne akan wannan sabuwar duniya da ya zo. Ya yi tunani ya ci gaba da karanta wannan ilimummuka a cikin littafi, to amma kuma ya gano cewa dukkanin wasu masu littafin da za su rubuta za su dinga rubutu ne domin mutanen da suke duniya su karanta. Saboda haka baya da masu littafin su zo su dinga yin wasu rubututtuka wanda kowa ya sani.
Kamar misali, wani abu wanda ko jariri ya sani ba za a dinga faɗarsa ba, to shi ko a yanzu Edad ire-iren wannan abubuwa yake nema. Saboda haka dai a zahiri littattafan ba lalle ba ne su masa wani mugun amfani. Kuma musamman ma a yanzu yana da tambayoyi da yawa wanda za ka iya cewa hakan ma haka ya kamata. Babu yadda za a ce daga zuwansa duniya ya san dukkanin abubuwa kuma hankalinsa ya riga ya setu. Dukkanin wani bayani da za a bashi abu ne wanda a matsayinsa na baƙo zai yi na'am da shi. Duk ma abubuwan da ya sani a yanzu fa za ka iya cewa abubuwa da wanda ya tambaya ko dai daga Dallas ko dai daga Calgon. Amma ɗin yana ji yana tafiya, aƙalla ba ƙasar ba yana motsa. Duk da yake cewa hakan ya sa Edad ya samu kwanciyar hankali, to amma ya san ko ba daɗe ko ba jima yana neman wasu bayanan. Wataƙila ma ya samu malami na musamman da zai baje masa komai akan iska ya bashi cikakken tarihi na yadda abubuwa suka faro da yadda suke tafiya. Domin ire-iren wannan 'yan ƙananan ilimin sai ka rena su, amma kamar mutum ne da aka ce bai san tarihinsa ba da na kakanninsa, saboda haka akwai matuƙar yiwuwar ya sake maimaita kuskuren da kakannin nan nasa suka yi. To haka Edad yake jinsa, musamman kuma shi dama ɗalibi ne na ilimi. Bayan ɗan lokaci Edad zama ya sake maimaita dukkanin bayanai da suke cikin wannan littafi, musamman bayani akan geography da fasali na taswirar duniya da kuma wancan littafi na fasahohi akan bayani da ya shafi wannan duniya da Immortal Dice da kuma ma kasancewarsa demon, wai amma Dallas yana kiransa da babban demon. Akan fasahohi, su kansu fasahohin fa yadda dai na ji har yanzu bai taɓa ɗan baba a cikinsu. Domin daga inda aka ce wai ga fasaha ta classification, ga wata ƙarama a ƙarƙashinta, ga fasaha ta acquired skills wadda ita ba ta da alaƙa da classification, ga wani abu wai shi soulbound yanzu da ake so ma a ce ya haɗa shi da waccan gawa. Dukkaninsu fa abubuwa ne wanda Edad yana ji ilimi ne mai zurfi wanda yake buƙatar ya ci gaba da nazari a kansa. Duk da yake yanzu ba wai gama amanna yi da Dallas 100% ba, to amma kusan ba fa shi da wani zaɓi ba a yanzu ba, Dallas ɗin shi kaɗai ya rage wanda zai tambaya. Baya son ya ci gaba da ji ya zauna bai san komai ba. Dole yana buƙatar ya cika ƙwaƙwalwarsa da ilimin da yake buƙata a yanzu da zai taimake shi ya rayu. Ya da ƙaddamar da mutum-mutumin sai kun sannan ya ɓace daga inda yake bayyana a Dallas a daidai wannan lokaci. Tsananin saurin Edad ya sa dukkanin wanda zai kalle shi zai ci ɓacewa ya ba wai tafiya ya ba. Wataƙila ma ya fi wanda ya ɓace sauri. Tunda yake dai menene batu na rabin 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 daƙiƙa. Ko babu komai ma har yanzu wajen da Edad ya baro akwai alamun hotonsa a can dajin kusa da wancan rami, a lokacin da shi kuwa na gaskiya tuni ya bayyana a gaban Dallas. Ya ankara da abin da Dallas yake yi kuma ya gane shi a matsayin wani horo da ake karɓa na fasahar martial art. Ko a duniya inda Edad ya baro ire-iren wannan fasahohi na martial art, musamman idan kai can ƙasa wajejen ƙasashe irin su China, za ka tara akwai mutane da suka ƙware wajen wannan fasahar, musamman abubuwa da suka shafi irin su taekwondo da kuma dambe a ƙasar da ya bari ta Najeriya. Dukkanin ire-iren wannan abubuwa sun sa yanayin motsi da Dallas yake yi da hannunsa da kuma kai duka da ƙafa sun masa kama da fasahar ta martial art. A wannan lokaci Dallas ya dunƙule hannunsa zuwa naushi, sannan kuma yana naushin iska da shi a wani salo wanda kana gani ka san cewa an riga an tsara wannan salon ne ya zamanto na fasaha ta martial art. Dukkanin fa naushin ma da Dallas yake kawo gashi ba wani zagi kwanjinsa yake ba, amma kuma yana tafe da iska. Kai ka ce 'yan ƙananan ƙananan naushin nan nasa wasu manya-manyan tsauni ne wanda ake jefa su akan iska suna kaɗa iska. Yadda da ci gaba da kallo cikin mamaki. Ba zai yi mamaki sosai ba idan aka ce wani sinadari ne wanda dama bai sani ba yake yin wannan kamar sinadaransa. To amma a ce hannun mutum ne yake yi, to fa dukkanin fa mutanen da ya baro a duniya masu amfani da fasaha irin ta hannu Babu wani wanda ya isa ya zo kusa da inda wannan yake. Bayan 'yan mintuna, Dallas yana yi juyowa ya kalli Edet. Kana so ka ɗana ne kai ma? Nan da nan Edet ya girgiza kai. Na zo na yi maka bayani na kuma nemi bayanai daga gare ka, musamman akan fasaha ta kwangila. Jin wannan bayani da ya fito daga bakin abokin tafiyar tasa, sai Dallas ya juyo. Tabbas shi ma yana da tambayoyi, musamman ma tambayoyi akan ya aka yadda yake mallakar wannan fasaha ta kwantiragi, dan ɗazu fa bai bashi amsa ba, cewa ya sai an jima. Bayan sun nan fuskanci juna ne, Edad ya wuce gaba ya yi wa Dallas bayani na 'yan abubuwa wanda suke yana ganin ta haka za su samu fahimta. Ka ce kana amfani da fasahar turɓaya ne ba tare da kwantiragi ba? Dallas ya tambaya yana ɗaga gira, idanuwansa cike da mamaki. Shi ko Edad, wanda dama ya yi tunanin haka, kawai buɗe baki ya ce, "Ina ganin kamar ba abu ne da ka saba gani ba." Yanayin furcin da Edadi ya yi kama da tambaya, sannan kuma da idanuwansa yana ƙoƙari yana ƙiyasta mamakin da Edad da Dallas yake yi, ta yadda zai fuskanci nan gaba idan wani ma ya ji ga irin abin da zai yi. Bayan da ya gama bayyana wa Dallas cikakken labarin ne, Dallas ya cika da mamaki. To amma kuma a ƙarshe Dallas ɗin kawai kaɗa kafaɗa yi. Bayan kaɗa kafaɗan nan da ya, sai kawai Edad ya ji wani abu a ransa. Tabbas ya yi tunanin Dallas zai fara hayagaga yana iface-iface. To amma har gwanda ya iface-ifacen a yanzu da suke cikin safe zone da babu wani abu da zai iya kawo musu hari. Saɓanin a ce nan gaba ya ankara da halin da ake ciki ya kuma yi musu iface-ifacen a tsakiyar fafatawa. Wani yana daga cikin dalilin da ya sa Edad ya zo ya bayyana wa Dallas komai. Dan daɗa kuma dai yana neman bayani. Bayanin nan kuma a wajen Dallas zai same shi a yanzu, in ba haka ba kuma ya dai haƙura har ya fita bai san komai ba. To amma kuma wannan iface-ifacen da mamake-mamake ba su faru ba. In ka ɗauke ɗaga gira da ɗan ɗaga murya dai, daga ƙarshe kawai kaɗa kafaɗa yi. Akwai ma'abota amfani da sinadarai. Dallas ya fara bayani. Wani ma'abota amfani da sinadarai kowa ya ji labarinsu, kowa ya san su. Akwai littattafai da yawa wanda har yanzu suke bayani a kansu, duk da yake yawanci littattafan tsofaffi ne. To amma kuma abin da kowa ya yarda da shi shine ma'abota amfani da sinadaran nan sun zo ne kafin a fara amfani da kwantiragi, kafin ma Immortal Dice ta yi wa waɗancan manyan sarakuna albarka su mallaki waɗannan sinadarai. Ina ganin duk da yake mutane sun sa a ransu sun yarda cewa babu wani wanda yake mallaka waɗannan sinadarai dole sai ta hanyar kwantiragi. To amma kuma ni na daɗe ina ji a raina ba abu ne mai yiwuwa ba a ce dukkanin mutanen da suke rayuwa a waccan duniya kafin zuwan kwantiragi a ce 100% an share su, babu kowa a cikinsu yanzu. Dole ba ka rasa ɗan ɗaya biyu. Kawai dai ina ganin cewa duk ma inda suke ne za a ci gaba da bin su ana ƙoƙarin ƙarar da su, saboda dai waɗannan sarakuna su jaddada mulkinsu. Idan ma zan iya tunawa, shekara ɗaya kafin na zo wannan waje, waɗannan dauloli da suke wannan iyaka tamu sun zauna sun sa hannu akan doka da hukunci na kisa na dukkanin wani mutum da aka samu yana keta alfarma ta kwantiragi. Shi yasa dai dole ne na yi mamaki da ya zamanto cewa mutumin da yake da yarinta irinka, kana daga cikin mutanen da suke bijirewa kwantiragi kana amfani da sinadari. Dallas ya ɗan yi shiru cikin tunani, ya taka kusa da inda Edad yake da kimanin taku 2. Tukun sannan ya ba wa Edad wani irin kallo Kallo mai cike da tambaya. Ko an karya tsari na kwantiragi ne a tsawon shekarun nan da nake ƙulla ana? Akwai wani abu a cikin lafazin Dailas wanda ya ɗan bawa Edad mamaki da ɗan rashin fahimta. Kai ka ce yanayin lafazin nasa buri yake yi ya zamanto cewa an karya tsarin na kwantiragi. Abin da kake fata kenan? Edad ya tambaya. Imana, Dallas ya yi dariya mai ɗaci. Ka san ba sirri ba ne ba. Ƙananan demons ba sa son fasahohi na kwantiragi. Idan ka ɗauke ko ana inda muke rayuwa a cikin manya-manyan dauloli, mu kaɗai ne ba mu da kwantiragi, kuma babu wani wanda zai ba mu sinadari na kwantiragi ko babu komai. Gaba ɗaya sinadaran na sarakunan mutane ne. Kuma musamman mu da muke ƙananan demons, ba ku manya ba wanda kuke gadon manyan fasahohi a jininku, wanda da dama suna iya goga kafaɗa da fasahohin kwantiragi. Wannan yana daga babban abu da yake mayar da mu cima baya. Dukkanin wani ƙaramin demon da ake haifa, ƙarfin jikinsa ya ninninka na mutane. Saboda haka idan ka ɗauki demon ɗan shekara 20 da mutum ɗan shekara 20, demon ɗin nan zai iya kashe ire-irensu guda uku ko huɗu ko biyar. To amma kasancewar mutane suna da wannan dama ta samun kwantiragi, babu yadda muka iya da su, sai dai ma su su tura mu baya. Yadda dai ɗan yi ajiyar zuciya kafin ya yi masa murmushi, ha, to lallai kuwa fatan da kake bai faru ba. Zan so na bayyana maka cewa har yanzu kwantiragi tana nan. Akwai yiwuwar ma ta ƙara ƙarfi bayan zaman da kai ana. Duk da jin wannan batu, alamu na rashin yadda ko mamaki bai bayyana akan fuskar Dallas ɗin ba. Kai ka ce dama ya riga ya gama tsammanin hakan, kuma fatan da yake kawai dai yana yi ne, amma ba wai dan ya san zai faru ba. Aje wannan a gefe. Bayan da muka fara haɗuwa da kai, ka fara kira na da babban demon. Menene wai ya abin yake ne? Yadda dai tambaya. Mamakin da yake shine suna haɗuwa da Dallas, Dallas ya kira shi da babban demon. Tabbas ya ji wasu bayanan daga bakin Dallas daga baya, to amma abin da yake so ya ji, ya aka suna haɗuwa Dallas ya gane shi, ya gane cewa babban demon ne, siffarsa da kamanninsa da komai duk na mutane ne. Ba shi da wani bambanci da kowane mutum, shi kansa ma bai san babban demon ɗin ba ne. To ai, ina iya jin ƙanshin yanayin jikinka gaba ɗaya irinsa na manyan demons ne. Yanayin ƙanshi na aura da yake fitowa shi ma daga jikinka, shi ma na manyan demons ne. Kuma ma banda haka, kaɗai manyan demons su ne suke iya juya kamanninsu zuwa siffofin mutane. Ko da jin wannan bayani, sai Edad ya rubuta a cikin ƙwaƙwalwarsa cewa daga yau dole ne ya ci gaba da amfani da fasahar spiritual sense yana kashe ƙanshin jikinsa. Ai idan zai iya tuna bayan da fasaha ta ƙara ƙarfi, yana daga abubuwan da ya samu zai iya kashe ƙanshin jikinsa. Ashe hakan yana da mugun amfani. Kuma a yanzu ma da ya tunani a kai, tabbas akwai wata 'yar alamu ta kamanceceniya a tsakanin ƙanshin jikinsa da kuma ƙanshin Dallas. Kawai dai kamar ƙanshin jikin nasa ya fi kauri, ya fi ratsa ƙwaƙwalwa a kan na Dallas. Shin wannan shi ne bambanci kenan tsakanin ƙananan demons ɗin da manya? Su za su iya juya zuwa mutane kuma sun fi ƙarfin wannan ƙanshi da ake kira da aura ta demons a kan ƙananan demons. Yayin da yake tunani sai ya gane cewa wato shi kansa bambance-bambance tsakanin waɗannan jinsi guda biyu al'amari ne mai zaman kansa. Bayan ɗan lokaci Sai amfani da fasaharsa ta spiritual sense ya kashe gabaki ɗaya ƙanshin jikinsa. Ka ji bambanci yanzu? Edad ya tambayi Dilas, yana so ya gani shin da gaske zai iya amfani da fasaha ta spiritual sense ya kashe wannan ƙanshi. Maɗu a karatu na gaba.